Mafi yawan mutanen ƙasan Isra'ila sun yarda cewa faɗan da aka yi tsakanin Iran da Isra'ila da Amerika, Iran ne ta yi nasara. An yi wani bincike ko an yi tambayoyi through respondents inda aka yi a Hebrew University of Jerusalem. Aka yi musu tambayoyi, aka ba da tambaya, ana tambayan ɗalibai da kuma mutanen ƙasar Isra'ila akan cewa me za su faɗi akan ra'ayinsu akan faɗan da Amerika, Isra'ila versus Iran, su waye ne suka yi nasara. Bayan sun amsa wannan tambayoyin, mafi yawan Yahudawan ƙasar Isra'ila sun ce Iran ne ta yi nasara a wannan yaƙin da aka yi. Suka ce dalilinsu a nan shine, suka ce 9 out of 10, that is 92%, Iran ne ta yi nasara. Dalilinsu a nan shine ba don komai ba saboda ƙasan Isra'ila da Amerika ba su yi achieving ɗin goals and objectives nasu ba. Me nake nufi da goal and objectives nasu? Shine ƙasan Isra'ila babban manufanta a wannan yaƙi shine ya za a yi ta yi destroying ɗin missile program na ƙasan Iran. Wato missile programs, nuclear programs da kuma regime na ƙasar. Abu guda uku ne ya kai Isra'ila da Amerika, musamman Isra'ila. Na farko, kamar yadda na gaya muku, na farko shine missile programs. Suna so da inda missile production company, suna so su yi destroying ɗin shi gaba ɗaya, da kuma stockpile missile, inda ake ajiye rumbun makamai missile, Isra'ila tana so ta yi destroying ɗin shi gaba ɗaya. So duk lokacin da aka tun lokacin da ake wannan fadan, Isra'ila bata samu ta cimma wannan manufanta ba. Wato manufan ƙasar Isra'ila shine duk wani inda ake yin missile, duk kamfanin da ake yin missile production, inda ake ƙirƙiro missile, tana so na ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi gaba ɗaya, da kuma rumbun makamin missile ta yi destroying ɗin shi gaba ɗaya, amma ba ta yi nasara ba. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma nuclear site, wato Natanz, Fordo da Isfahan, cibiyar makamin nuclear na ƙasan Iran, Natanz, Fordo da Isfahan, suna so su je su yi destroying ɗin shi. Bayan su yi destroying ɗin shi kuma su je uranium enriched to 440 kilograms na uranium, suna so su je su ɗauko shi, su fidda shi, ko kuma su tabbatar cewa an yi dismantle, an narkar da shi, ko kuma an ɗibe shi gaba ɗaya daga ƙasan Iran. Shi ma ba su yi nasara ba. Sai kuma topplement of government regime, IRGC regime, yadda za su yi destroying ɗin regime na ƙasan Iran, wato Islamic Republic Guard Corps of Iran, ya za a yi su yi toppling ɗin regime ɗin? Ba su iya toppling ɗin regime ba, because no way da za su iya shiga ƙasan Iran su je su kifar da gwamnati. Kuma mutanen ƙasan Iran mutane ne wanda suke da haɗin kai, ba su da cin amanan juna, wato karɓan bribe su ba da asirin ƙasansu. Kaɗan daga ciki ne, amma wanda suke IRGC, wanda suke cikin gwamnatin IRGC, zai wahala ka yi penetrating nasu ka yi nasara, ko ka ba su cin hanci, ko kuma wani ya ci amanan ƙasansu, saboda suna son ƙasansu fiye da yadda kake tsammani. Amma outside that, akwai mutane wanda musamman mutanen kudancin ƙasan Iran, wanda yawanci aƙidansu da addininsu ba ɗaya ba, su ana iya amfani da su, Mossad agents, wurin ba da bayanan sirrin ƙasan Iran. Shi yasa most of them za ka gansu ba addinin su ɗaya ba ne, mutane ne ba su sani ba. Most of them ba addinin su ɗaya ba, to su ne suke ba da bayanan sirri wa Mossad agents ko kuma CIA wurin ba da bayanin abin da ya shafi wani abu mafi muhimmanci na ƙasan Iran, su ba da wa abokanan gaba saboda a zo a yi destroying ɗin shi, kamar yadda gaya maka. Sannan kuma bincike ya nuna cewa 88% na mutanen ƙasar Isra'ila sun ce Donald Trump bai yi management of the war, bai yi managing ɗin shi daidai ba. Sun kira shi a matsayin failure, kuma ya yi failing wannan yaƙin, bai yi nasara ba. Sun kira shi mutumin da bai yi nasara a yaƙin ba. Sannan kuma 56% na mutanen ƙasar Isra'ila na Hebrew University of Jerusalem sun ce Donald Trump bai yi, sun ce sun kira Benjamin Netanyahu, sun ba shi 56%, sun ce ba za a ce mishi ya yi nasara ba, kuma ba za a ce ya yi failing ba. Haka suka ba wa Benjamin Netanyahu. Sannan kuma mutane 48% na mutanen ƙasar Isra'ila sun ce yaƙin da ake da Hezbollah ba shi da amfani, a daina shi. Sun ce wannan yaƙin ba zai taimake su ba, kuma wannan yaƙin ba za a yi nasara ba, don haka barin shi ya fi alheri.
Sannan kuma 26% sun ce a ci gaba da wannan yakin da ake yi tsakanin Isra'ila Occupation Forces, Isra'ila Defense Forces da kuma resistance groups na Hezbollah, a ci gaba da wannan yaƙi. Sannan majority, kamar yadda na gaya muku, na mutanen ƙasan Isra'ila sun ce yaƙin nan da aka yi da Iran, Iran ne ta yi nasara. Iran ne, sun ce Iran ne ta yi nasara saboda Isra'ila ba ta yi achieving ɗin manufanta ba na abu uku mafi muhimmanci, kamar yadda na gaya muku: nuclear programs, missile programs da kuma regime change. Allah samu dace, Allah ya taimake mu.